بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ƙawata, ga sallah na zo, kin gama kayan sallan ki?
Kai, wallahi ƙawata, kin sani ɗiyar shahidi ce. Ina gama ni sallah na haka nan zan yi ta.
Ba kayan sallah, haba ƙawata. Ya za ki ce ba kayan sallah baccin ba ai miki ba ne, baki je kika anso ba? Babana kala uku ya mun, saurayina kala biyu ya mun. Ke ba kya da saurayi ne?
Lokacin da zan tsaya da saurayi bai yi ba, sai nan gaba.
Amma gaskiya ƙawata kin ban mamaki, kamar ki kice baki da saurayi?
Ke kike ganin na girma, ni kuma ina tuna alƙawarin da nema mahaifina kafin ya yi shahada.
Wani irin alƙawari ne kika yi wa mahaifinki ƙawata?
Wato lokacin da mahaifinmu yake a raye.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس.
Ina ganin wannan yini da muke ciki, azzaluman mahukuntan nan suna harin malami, kuma ga dukkan alamu ba za su bar malam. Kuma kamar da ka sani yadda aka yi mana farko, lallai tarihi yana maimaita kansa. Lallai ina ji a jikina ba zan dawwama ba. Ina ganin kamar lokaci yayi da zan kila in tafi in barku. Ina jin dai shahada zan yi. To shine nake tunanin karatunki ban san yadda zai kasance ba idan na tafi.
Allah sarki Abba, mu ma in dai akan jagoranmu ne ba za a bar mu a baya ba.
To a wannan yanayi da daidai wannan hali da ake ciki, ni dai idan son samu na ne, lallai zan so in aurar da ki. Me kike gani?
Abba, in dai akan karatuna ne, na maka alƙawarin cewa in Allah ya yarda sai na ƙarasa karatuna sannan.
Ba laifi, lallai ilimi abin yi ne musamman halin da muke ciki, 'ya'yanmu mata. Amma kada ki manta da inda kika fito, da asalinki, da irin tarbiyya da malam ya ba mu. Mun yi iyayen mu ɗora ku akai. Kada ya zama kin tafi makaranta kuma kin bar wannan gina kin da aka yi, kin kama wani rayuwa daban. In an ganki an ga addini, in an ji maganarki an ji addini. Ire-iren ku ne manzon Allah zai yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. Sabanin zaki ji an ce mai aure mu hayayyafa, gobe kiyama manzon Allah zai alfahari da ku. Irin waɗannan yayan da ake haihuwa, wasu ƙauraye, wasu barayi. A'a, ‘ya'ya masu tarbiyya wanda ke da alaka da addini su ne manzon Allah zai alfahari da su. Wasu yayan ko kakansu ba alfahari da su, baban ma bai alfahari bare kakan. Ina fata kin fahimta. So ki riƙe amana, ki kiyaye.
Abba, na ji kuma na gode. In Allah ya yarda zan riƙe amanar tarbiyyar da kuka ba mu. Kuma in Allah ya yarda, in dai gurin tarbiyya ne sai dai mu ba wasu. In Allah ya yarda baba, na ɗau maka wannan alƙawarin. Abba, za ni kasance akan tarbiyyar da kuka ba mu. In Allah ya yarda.
To Allah ta'ala ya maki albarka. Ina maku fatan alheri. Allah ya sa albarka a rayuwarku. To insha Allah kina iya tafiya.
To Abba, na gode.
Insha Allah, Allah ya maki albarka.
Tabbas ƙawata, kin yi ma babanku babban alƙawari wanda ya zama wajibi a kanki ki cika shi. Don haka ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya baki ikon cika wannan alƙawari. Kuma ni kaina a matsayina na ƙawarki ba zan bakki ki sallah a haka ba. A ce ina da kaya kala biyar amma baki da ko ɗaya, ba zai yiwu ba. Insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah ta'ala ya baki ikon cika mi wannan babban alƙawari da kika ɗauka ƙawata. Wa alaikum salam.
Salam.
Ƙawata.
Ah, ƙawa.
Sannu. Hakin iso ya
Ya gida ke?
Na tsaya yi da wani assignment ne wallahi da wani malami na ya ba.
To.
Mu je ko? Ya Batula, na ga jikinki yayi sanyi, ko dai mas ɗin ne ya tsuma ta?
Haba ƙawata. Ba dole jikina ya sanyi ba. Na ji irin labarin Hakima, irin alƙawarin da ta ɗaukar wa mahaifinta kamin ya yi shahada. Yanzu ma ina tambaye ta kan ɗinkin sallah, take ce min bata da kuɗi, ni kuma ina da sama biyar a yanda muke da ita. A yanda kika san ma haramun ne haka nake ji in yi sallah da kaya kala biyar, ƙawata Hakima bata da ko ɗaya.
Allah sarki, Hakima ki saurare ni, zan zo gida.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
An wuni lafiya Malama Khadija.
Lafiya ƙalau wallahi. Dama na ce bari in kira ki ne. Ina so in gaya miki cewa ina nan kawo miki ziyara in Allah ya yarda. Wallahi yanzu haka na ɗan gama karatu na, na ɗan yi lazumi na, na ce bari in kira ki in sanar miki zan kawo miki ziyara.
Kin san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce duk wanda ya ziyarci mumini ɗan uwansa to kamar ya ziyarci Allah ne, kuma haƙƙi ne akan Allah da ya karrama wanda ya ziyarce shi ya bashi abin da yake buƙata.
Mutanen gidan nan suna ina ne? Na fito fa. Na fito, kuna iya zuwa zan abu.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Dama ina so zan wuce ne, na zauna na jira na jira da tunanin ko za ki shigo ɗaki, baki shigo ba, shine na ce bari in fito saboda ana jira na a ofis. Shi yasa na fito kawai in miki sallama zan wuce.
To gashi kuma kai ma alƙawarin waya kuma jiya baka kawo mun ba fa.
Haka ne, gaskiya ne. Na gode da kika tunasar da ni saboda rashin cika alkawari a gare ni zai zama babban kuskure ne a wajen Ubangiji na. Ni ma ba zan so in kasance haka ba, saboda idan na kasance haka na zama taɓaɓɓe kuma ban kasance cikakken mabiyin a'imma ba. Duk mabiyin a'imma alaihi salatu wassalam to zai ya zama mushi dole ya zama cika alkawari yana daga cikin ɗabi'o'insa, saboda ɗabi'a ce ta mumini. Duk mumini ana buƙatar ya zama ɗaya daga cikin ayyukansa shine akwai ɗauka in ya ɗau alkawari zai cika. Na gode da kika tunasar da ni da wannan babban aiki da ke kaina, kuma in Allah ya so ya yarda yau zan cika miki wannan alkawarin, ba zan ɗaga ba daga yau ɗin nan.
Kaf ka manta babu wani daraja da bawa zai samu a gurin Ubangijinsa face ya kasance mai cika alkawari. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duniya da abin da ke cikinta an gina ta ne akan alkawari.
So alhamdulillah, gashi hakkin tunasar da ni wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa duk wanda ya yi imani daga cikinku to ya kasance in ya yi alkawari ya zama mai cika shi. Shikenan ni zan wuce, don haka ki saurari saƙon wayar ki yau, don haka ki shirya ma wanda za ki ba kyautar wannan wayar, don in aka kawo miki sabuwa wannan ita ma sai ki sadaka da ita ko kyauta domin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai na dawo.
To mai gida, Allah ya tsare.
Wallahi Sakina, ina sha da kika ce za ki zo ba za ki zo ba.
To ki sani fa Khadija, narko da azaba sun tabbata ga wanda yake ɗaukan alƙawari baya cikawa. Kin ga ko me zai hana ni in zo gurin ki ƙawata?
Haka ne fa Sakina. Ba wani matsayi da bawa zai kai a gurin Allah face sai ya kasance mai cika alƙawari.
Tun da dai kin ƙi bari Umma ta dawo ku gaisa, za ki ce za ki wuce. Wallahi sauri nake yi, amma idan na dawo zan zo zan tsaya har mu gaisa da ita.
To ba damuwa.
To shikenan, na gode fa Khadija. Allah, kin ga na manta da makulli na a cikin gida.
Ba damuwa, bara in ɗauko miki.
To shikenan. Hello? Eh, gani na Umma, yanzu zan fito. Eh, daga nan ba inda zan zo, gida kawai zan zo yanzu, gani nan zuwa. To shikenan Umma. To. To shikenan, bye. Gashi. Ok, na gode. Ah, Khadija, hada durƙusa mun kuma?
Ai dan na girmama miki Sakina ba wani abu ba ne, yana daga cikin karamci ka girmama baƙonka.
To shikenan Khadija, na gode fa.
Gaishe da ke.
To shikenan.
Usuluddin, rassan addini: At-tauhid, al-adlu, an-nubuwa, al-imama, al-ma'ad. Usuluddin guda biyar ne. Akwai na farko kaɗaita Allah, na biyu adalci, na biyu annabta, na biyu, na uku, na huɗu imamanci, na biyar makoma. Shi kuma furu'uddin, rassan addini: As-salat, sallah, Wasawm, da azumi, waz zakat, da zakka, wal khumsi, da khumsi, wal hajji, da hajju, wal jihad, da jihadi, wal amru bil ma'ruf, da yin umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyu anil munkar, da hani ga mummunan aiki.